Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi su ne tuwon shinkafa, miyar riɗi da kuma lemo na tufa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon shinkafa: ana buƙatar farar shinkafa, ana buƙatar coconut milk. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar riɗi: ana buƙatar riɗi, kayan miya, nama, kifi, alayyahu, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano da kuma mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon tufa: ana buƙatar jar tufa, lemon tsami da kuma sukari. Ita wannan miyar riɗi ɗin, kantu dai na sani wanda ake ci walau mai gishiri ko sukari, da irin wannan kantin ake yin wannan ita wannan miya ta riɗi?
Eh, shi normal kantu. Amma shi dai ba a soya shi, kawai dai ɗanyen shi za a wanke a gyara sai a yi amfani da shi.
Eh, eh, amfani da shi. To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da baƙuwarmu Malama Ruƙayya Ahmad, wato Rooks Eats. Malama Ruƙayya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan yi wa ita Malama Ruƙayya sani da zuwa da kuma godiya bisa karɓan gayyatar mu da tai tun daga jihar Legas har zuwa ɗakin shirye-shiryen mu. Malama Ruƙayya, da fatan an zo lafiya. Ya hanya?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau.
Ya mutanen Iko?
Suna nan ƙalau.
To masha Allah. Malama Ruƙayya, masu kallon mu, ga dai abin da za mu fara muku yanzu, wato wannan tuwon shinkafa da kuma lemo na tufa. Yanzu dai wannan tuwon shinkafa shi za a fara haɗawa. Malama Ruƙayya, na ga dai ga ruwa yana tafasa.
Ruwa na yana tafasa. Eh.
Eh, yanzu shinkafa kenan zan baki?
Eh, a za ki fara bani coconut milk ɗin?
To fa, Malama Ruƙayya, tuwo za mu yi, tuwon shinkafa.
Eh.
Kin ce na baki coconut milk, wato madara kenan, madara kwakwa.
Kwakwa, eh. Shi ana sa shi ne saboda flavor. Flavor tuwo kuma yana sa mishi wani irin dai ƙanshi, yana ba da appetite dai.
Eh, da garɗi ma kenan za a ce?
Yes, eh, haka za a ci.
Masha Allah. Ni dai ban taɓa ganin gaskiya tuwo an yi da abin nan ba, amma dai yau na ga wani sabon abu.
To yanzu zan sa, already daman ruwan ya riga da ya tafasa. To yanzu kawai shinkafan tuwon za a sa a ciki.
Eh, masha Allah. Ita wannan coconut milk ɗin, kin ga akwai irin ta kanti ta gwangwani, wannan ita da ita muka yi amfani.
Eh.
Akwai kuma za ka iya cewa kawai bari ka sayi kwakwa ka ɓare ta, ka markaɗa ta, ka tace ta, wannan ruwan kwakwa ka yi amfani da shi gurin yin irin wannan tuwon?
Eh, za a iya. Kawai dai coconut milk ɗin dai ake so daman.
Eh, ake buƙata.
Eh.
Eh, bayan ita coconut milk za ka iya saka wata nau'in madarar ko kuma dai ta kwakwa kawai, eh, ake buƙata.
A'a, coconut milk ɗin dai, eh. Eh, shi.
Yanzu haka za mu bar shi kenan har ya dahu.
Eh, har ya dahu har ya kai inda muke so a tuƙa tuwon. In kuma ruwan ma ya kaɗan za ka iya ƙara, kamar dai yadda za ka tuƙa tuwonka haka za ka yi.
Eh, eh, shi ma haka zaka kawai dai ɗan ƙarin wannan abin da aka yi upgrading ita wannan madarar da aka saka kenan.
Yauwa, shi ne kawai, yes, shi ne kawai coconut milk ɗin.
Masha Allah. Yanzu Malama Ruƙayya, kin ga tunda mun kusan gama, mun ma dai gama da ɓangaren tuwo, sai daman da ya dahu ne kawai a tuƙa shi a kwashe.
To a tuƙa, eh, eh,
Yanzu kin ga sai mu haɗa shi wannan lemo na tufa ɗin. Na san kuma dai tufar ya kamata na fara baki ba.
eh.
To bismillah.
Already an riga da an wanke an yi dicing, mun yayyanka ko?
Eh, eh. Kowace irin tufa za ka iya amfani da, kin san akwai ja, akwai koriya, dai mu tamu ja ɗin ce.
Eh. Eh, jan an fi son ja, amma za ka iya amfani da green. Amma ja ɗin dai for juice dai ake amfani da.
Eh,
In dai za ka yi lemo, An fi son ka using red.
eh. Wani ɗan zaƙi tafi ne ko tafi ba da abin da aka fi buƙata?
Bismillah. Eh, har da flavor ma da taste ɗin shi, red apple ya fi daɗi for juice.
Eh.
Amma dai zaka iya, in baka da red ɗin, zaka iya amfani da green ɗin.
Eh. Za kuma ka iya haɗa su kala biyu ka yi amfani da su ɗin ko?
Eh, duk yanda dai zai ciwu.
Kake so. Eh.
Sai lemon juice ɗin. Lemon tsami, eh.
Ruwan lemon tsami kenan.
Sai ruwa.
To, bismillah.
For wannan dai za a iya cewa kofi ɗaya and half.
Eh, kofi ɗaya da rabi kenan.
Yawwa, eh, da rabi.
Sai a markaɗa kenan.
Eh.
To bismillah.
Yawwa, to yayi.
Masha Allah, sai abin tacewa kenan.
Eh, ban sa ruwa da yawa ba saboda still in an zo tacewa za a ƙara ruwa saboda kar yayi ruwa-ruwa sosai.
Bari to. Eh.
Tunda in ana tacewa ƙila yayi kauri, za a ƙara sa ruwa kaɗan. Amma ana wasu suna iya shan shi a haka ba sai sun tace ba.
Eh. A hakan shi ba tare da sai an tace ba in kana so kenan.
Yawwa, in kana so, eh.
Eh. Bari to na ɗauke miki wannan ki samu space ɗin gurin.
Samu cokali.
Shi wannan lemon ana saka mishi sukari ko kuma haka ake yin sa?
Ana sa sukari, amma in kana da sugar syrup za ka iya sawa.
Eh.
In kuma baka da, eh, in kuma baka da shi, kawai sai ka ɗora siganka akan wuta saboda dai ka ɗan dafa shi.
Narkakken sukari kenan. Eh.
In ka ɗan sa mai ruwa ka ɗan dafa shi for ko kamar wani 5 minutes haka ko 3, sai ka sa shi a ciki.
Eh. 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 In kuma still duk kaga ba ka iya ba ma za ka iya ka juya shi.
Za ka iya sa sigan ka ma a haka ka juya, eh.
Eh.
Amma dai in za ka dafa sigan zai ɗan fi.
Eh. Kuma yadda na gama kina yin sa haka irin aka gama ɗin nan aka sa shi a fridge ko aka saka mishi ƙanƙara gaskiya zai ƙara ba da ma'ana.
Yau. Yawwa, shine.
Masha Allah. Yanzu daga haka za mu iya cewa mun gama shi apple juice ɗinmu shi ma kusan da ma tuwon shinkafan mu kenan.
Eh, kawai yanzu miyan ne dai kawai ya rage.
Za a zo a yi ta ita ma daga baya.
Eh.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu abu na gaba da za mu yi bayan mun gama tuwon shinkafa da kuma lemon tufa ita ce wannan miya ta riɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin ita wannan miya ta riɗi. Malama Ruƙayya, yanzu me zan fara baki da za a fara haɗa wannan miyar?
Man gyaɗa.
To, bismillah. Me zan baki?
Nama.
Ok, nama?
Eh.
To.
In ya so za a rage man.
Eh.
Bari mai ya ɗan yi zafi.
Shi nama kowane iri za ka iya amfani da shi, naman rago, sa, naman kaza duka?
Eh, kowane irin nama.
Eh. Ɗanyen kifi fa?
Amma dai busasshen dai zai fi daɗi a ciki.
Eh.
Already wannan naman tafasasshe ne ai.
Eh, an riga an dafa shi.
An dafa, eh. Kawai yanzu za mu soya a cikin nan.
Eh.
So nake man ya ɗan yi zafi tukunna.
Eh. Ko mu ɗan cilla mishi albasa?
Yawwa.
Yanda kin ga za mu fi gane tasowar shi.
Kawai bari a sa naman tunda ya yi zafi.
Soya naman dole ne a soya shi ko kuma bari a riƙe miki wannan ɗin, ko kuma za ka iya ba tare da ka soya nama ba in dai ka tabbatar cewa ka riga ka dafa naman ka.
Eh, za ka iya sawa in baka soya ba, amma gaskiya preferably wasu ba sa iya cin nama a cikin abinci in ba a soya ba. In ka soya to wannan duk ni dai preferably dai na fi son shi in na tafasa in soya.
Eh. Kin fi son shi bayan kin tafasa shi sannan ki soya shi.
Dan ko mama na ma ba ta iya cin nama a cikin a haka sai an soya.
A hakan shi.
So shi yasa, amma in mutum zai iya kawai zai iya tafasa kawai ya sa a ciki.
Eh. Eh.
It's fine.
Ana iya yi da manja idan za a yi wannan miyar ko kuma dai farin mai kawai aka fi buƙata?
Za ka iya yi da manja, amma gaskiya ni dai ban taɓa yi da manja ba. Da man gyaɗa.
Eh, sai dai masu kallo in suna so su gwada.
In suna so sai su gwada su ga in zai yi, but da man gyaɗa dai ya fi.
Eh. Eh. Ya fara tasowa. Ko mu ɗan rage wutar? Soyuwar shi kenan irin wannan jar suya kenan za a mai da yanda ake soya nama, ba wai irin sama-sama ɗin nan ba.
In ka ga dama za ka yi sama sama, amma ni gaskiya ba zan soya shi can ja ɗin nan ba.
Eh, ya zama dai ya tashi daga dafaffe ya fara tafiya soyayye.
Kawai dai yawwa ya koma soyayye.
Yanzu naman mu ya kai matsayin kwashewa kenan?
Eh.
Masha Allah. Kin san da kina kwashewa haka sai ya mun kama da irin ƙoda ɗin nan ko hanta? Ita ma in kana so zaka iya saka su a ciki kenan, kayan ciki.
Eh, za ka iya sa kayan ciki a ciki.
Masha Allah.
To za mu rage mai dama.
Eh. To yanzu sai me zan baki?
Garlic da albasa.
Za a iya amfani da garin tafarnuwa? In baka da ɗanyar.
Eh, za a iya amfani da shi in baka da ɗanye.
Eh.
Zan ɗan sa citta kaɗan.
Eh, ga albasa.
Sai albasa. Abin da ya sa na sa su first saboda flavor, ƙanshi.
Mm. Eh.
Dan za ki ji ƙanshin da zai yi. Sai kayan miya next.
Kayan miya me da me ake buƙata a yi amfani da su?
Tarugu, tattasai da albasa.
Da albasa. Ita ba a saka tumatir kenan ita wannan miyar.
Eh. A'a, ba a sa tumatir. Eh. Yanzu zan sa kayan miya.
Bismillah. Ana iya amfani da waɗanda aka markaɗa su aka yi blending suka yi laushi sosai? Ko kuma dai kamar waɗannan da aka jajjaga su ya fi.
Eh, gaskiya in ka yi wannan, eh, jajjage ya fi gaskiya, ya fi kyau.
Eh.
Yanzu zan sa kifin kawai.
Busasshen kifin mu?
Busasshen kifi, eh.
Eh.
Zan sa ɗanɗano.
To, bismillah. Ga daddawa ma ita ma a gefe.
Yawwa, to duk bari in sa su ma yanzu. Wannan daddawa ne.
Eh. Kenan da su daddawa da su kayan miyan da su kifi ana buƙatar a saka su a tare kenan su dahu tare.
Saboda su nuna, su dahu tare.
Eh.
Yes. Gishiri. Sai ruwan nama.
Dama ai shi kin ga ba a zubar da shi.
Eh. Yanzu zan ɗan bari ya ɗan soyu kaɗan sai in sa nama, sai a sa ruwan, a tsaida ruwan miya ake cewa, eh.
Eh. Miya? Eh. To bismillah. Wato na lura kenan ita wannan miyan ma daman za mu sa ta a cikin jeri na miyoyin gargajiya kenan. Tunda na ga ko yanayin kayan ƙanshin ma da aka saka mata, an saka daddawa, sai ɗan citta da ɗan tafarnuwa, kin ga ba wasu irin su curry su thyme ita ake sakawa ba.
Gaskiya. Duk. Eh, yauwa, eh, gaskiya. Za a sa shi a miyan gargajiya.
Eh.
Yanda mutum zai gane in kayan miyan sun ɗan canza color kaɗan, sun ɗan yi duhu, kaga sun ɗan sassake jikinsu.
Duhu. Eh, sun yi laushi kenan.
Sun yi laushi, yawa, eh. Kawai bari in sa nama.
Masha Allah. Wato dai Malama Ruƙayya, ita wannan miyan ni gaskiya abin da ma ya sa ta ƙara burge ni, na ga ba wata miya ce gaskiya mai wahala ba.
Abubuwan yin shi duk ba su da wahalan samu.
Eh.
Sai ruwa.
Ga ruwan ɗumi a kusa. Bismillah.
Kuma ka a cika ruwan yayi yawa, ɗan daidai.
Eh, ita ba tsilili kenan ake yin ta ba.
Gaskiya a'a, ba tsilili ba. Taɓa in ji ko kuma
Ɗanɗanon yayi? A yanda na ga kina murmushi, a'a. Ni tunda kika ɗanɗana ai shikenan ya wadatar.
Yanzu za mu ɗan jira ya ɗan dahu mai su dahu tare.
Eh.
Sai tukunna sai a
Tana ɗaukan kamar tsawon minti nawa gurin wannan komi da komi ya dahu ɗin?
Eh, za a iya cewa minti 15 zuwa 20 haka.
Eh, na gane. Daga haka kuma sai mu zo mu ƙarasa ci gaba da miyar riɗin mu kenan.
So, eh.
To masha Allah.
Tuwon
Malama Ruƙayya, ƙanshi fa ya cika mana studio gaskiya. A wane hali yanzu ita wannan miyar take ciki?
Yanzu dai miyan already ya riga da ya komai ya riga da ya nuna tare.
Eh.
Naman, kifin duka da su daddawa kuma ya riga da ya nuna. Yanzu za mu sa riɗin mu next.
Eh. To. Shi riɗin a guda-gudan shi ake saka shi ko kuma
A'a, za a niƙa.
Kamar yadda ake wa agushi kenan.
Eh, haka.
Eh.
Yanzu za mu rufe, bar shi na wani minti 5 haka, sai mu sa alayyahu.
Eh. Eh. Masha Allah. Idan kamar ba ka son ganyen alayyahu, za ka iya kawai bayan ka zuba riɗin shi kenan ka ce ka gama miyar ka, ko kuma dole ne sai an sa ganye?
Gaskiya dai ban dai taɓa yin wanda ba a sa kowane ganye a ciki ba, amma in mutum in dai zai ciwu ai tunda girki daman ba lallai sai exactly abin da mutum ya yi ba, kai ma za ka iya naka abin kuma ka ga yayi.
Eh. Naka ka ƙirƙiri naka abin.
Eh, kuma ka ga.
Bayan ganyen alayyahu akwai wani ganyen da za ka iya sakawa?
To ban dai shi ma ban taɓa gwada ba alayyahun dai.
Eh. Kin san da na yi tunanin ko irin su ugu ko su zogale haka?
In ugu amma za ka iya sawa tunda a kaka
Eh, banda zogale ko?
banda zogale.
Eh, amma dai ugu zai iya shiga kenan.
To alayyaho dai ugu eh zai iya shiga. Mm.
Masha Allah. Yanzu daga haka bayan mun saka shi alayyahun mu mun gama ita miyar riɗin mu kenan.
Shi kenan.
Dama ai ga tuwo a teburin ɗanɗano can yana jira. To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe da kuma bakuwar mu Malama Ruƙayya Ahmad. Ga kuma duk abubuwan da yau muka gabatar muku da su. Tuwo ne tare da miyarsa da kuma lemo na apple ko in ce tufa. Malama Ruƙayya, abincin nan dai ya kike ganin idan mai ɗanɗano ya zo ɗanɗana abincin nan, maki nawa zai iya ba mu?
10 out of 10.
10? To shikenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Nafi'u, sai ka ƙara so ka zo ka ɗanɗana mana wannan girkin namu na yau. Dan kin san tuwo, Malama Ruƙayya, sai ki matso.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Nafi'u, sannunka da zuwa.
Hajiya Fati, sannun ku da aiki.
Yauwa.
Wasan.
Kana cin tuwo ma? Kana cin tuwo? Ka san wasu lokacin maza su ce ba sa son tuwo.
To, gaskiya dai ina ci.
To ga tuwo nan, bismillah, ka ɗanɗana ka gaya mana ya ka ji game da tuwon, ita ma miyar kuma ya ka ji, sannan ga lemu.
To amma ai tuwon na ga guda ɗaya.
Rainawa kai?
A to ai kin san mu da tuwo akwai amana.
To shikenan, ka fara ɗanɗana mana tukunna.
To.
Fati, ai wannan naman ai kar ki sa in kasa cin na gida yau.
A'a, ni ba ruwana.
Fati, wannan miyan me?
Da miyan me ta makama kafin na gaya maka miyan me.
Ni dai na ci na ji daɗi, shi sa da tambaya.
Eh, amma da miyan me ta makama?
Kamar agusi ko?
To wannan ba miya agusi ba ce, ka san riɗi ko a ce kantu?
To.
Miyar riɗi ka ci.
Bari dai in cin ƙara tabbatarwa.
Masha Allah. Kuma tuwon, ka san tuwon me ka ci? Tuwon madara. Da madara aka yi wannan tuwon.
Hajiya, sannu.
Yawwa.
Ta.
Yana ka kasa cewa komai.
Madara. Ta ani ina ta tunanin ya za a yi nima a yi min shi.
To, a'a, na fi to ai kuma ya na ga sai zira loma kake yi haka.
Ke kuwa abinci da wanda bai saba
Shi lemon ba za ka abin nan ba? A'a, lemon shi kuma fa. Wato masu yau Nafi'u.
Na'am.
Ka sai ya za a yi? Ka ɗauki tuwon nan, ka ɗauki lemon nan. Maki 10 bisa 10 mun ba wa kanmu. 100 bisa 100 Shi ke da mun
Ni na ba ku ɗari biyu. Sai an jiman ku.
Malama Rukayya, wato ba ke ba, ba ni kaɗai ba, ni yadda ke kanki abin ya baki dariya.
Wallahi.
To ai na ga irin dama da ya lomo mun, amma kin san me? Wannan ni dai abu ne da na ji daɗin shi sosai, abu ne da kira cewa masu kallon mu girkin nan yayi. Malam Nafi ya kasa cewa komai, kawai zira loma yake yana shan lemon shi. Malama Rukayya, zan iya ce miki Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin ya Allah.
To da haka kuma zan ce sai ki sallama da masu kallon mu.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma idan ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Rukayya Ahmad wato Rooks Eats, da kuma inda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku a shirin dangane abin da za mu kawo muku. Kuma ina yi wa Malama Rukayya addu'ar Allah ya mai da ita Lagos lafiya. Da fatan za ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu na Arewa 24. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.